Kira Malam Sadiq Pharmacy, wanda sananne ne a cikin garin nan da ma wajen garin nan. Yau Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa. Kimanin ƙarfe 11 muke samun labarin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa a garin Kano bayan jinya da ya yi na ɗan tsawon lokaci. Bai wuce kwana 2 da suka wuce ba aka tafi da shi garin Kano domin a ji a ƙara duba shi, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki rayuwarsa yau. Malam Sadiq Pharmacy mutum ne da aka san shi da ƙoƙari sosai wajen karantar da addinin Musulunci. Sa'annan mutum ne mai taimakawa iyalansa, 'yan uwansa, matansa, na kusa da shi. Wannan duka bai ɓoyuwa ga mutane. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya dubi waɗannan kyawawan ayyuka nashi, ya masa rahama, ya masa gafara. Kafa bil mauti wa'iza, mutuwa ta isa ta zamanto mana abun wa'azi. Kullum mutuwa ake yi, amma mu kuma kullum ƙara gafala muke yi. Sai ka yi kwana 3, ka yi kwana 4, ka yi sati ɗaya, wani ma ya yi wata tukunna kafin ya tuna mutuwa, kafin ya ji mutuwa a jikin shi. A tsakankanin kwana 3 nan da ake samu wanda kake gafala ba ka tuno mutuwa, to a cikin waɗannan kwanakin mutuwan za ta zo ta ɗauke ka. A tsakankanin wannan kwanaki 2 nan da kake gafala ba ka tuno mutuwa, ko sati ɗayan nan, a tsakankanin wannan lokacin za ta zo ta ɗauke ka. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa la ta'tikum illa baghta, mutuwar ba ta faɗo muku, ba ta zuwa muku sai a lokacin da kuke gafale, tana zuwa muku ne ba zata. So yana da kyau mu mawa kanmu karatun ta nutsu, ya zamanto babu wani abun da ya fi muhimmanci mu sa a gabanmu fiye da tuna mutuwa, domin tuna mutuwan nan ita ce za ta sa mu gyara ayyukanmu, mu ƙara dumfarar Allah Subhanahu wa ta'ala.